Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku kai tsaye a cikin wannan tattaunawa ta musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata kan halin da guda daga cikin matasa a yankin arewacin Najeriya kuma ma'abocin shafukan sada zumunta, wato Gali Ismail Sultan kenan, kan batun kama shi da aka yi tun a ranar Laraba kuma yake a hannun jami'an tsaro kwana ɗaya kwana biyu, ran Juma'a kuma aka kai shi kotu. Baya ga nan kuma kotu ta miƙa shi gidan, wato gidan ajiya da gyaran hali, prison kenan, wanda za mu yi tattaunawa kai tsaye da lauya barista wato Hamza Nuhu Ɗantani kamar yadda na ambata muku. To amma na tabbata yana dab da ya shigo kamar yadda na alƙawarta muku tun da farko. Kuma cikin amincewar Allah ga barista ya ƙaraso kai tsaye cikin wannan shiri namu kamar yadda muka yi muku alƙawari. Barista, barka da wannan lokaci.
Malam Fahad, barka, ya gajiya?
Na'am.
Ya gida, ya abubuwa? Ka yi haƙuri for the time. Ka san yau.
Barista, kamar ba ma ɗan jin ka.
Kana ji na yanzu? Kana ji na yanzu?
Yauwa, ina jin ka yanzu ƙwarai, yanzu muryarka ta canza, muna jin ka, muna tare da kai. Barka da shigowa cikin wannan shiri da muka shirya gudanarwa na musamman kai tsaye tare da kai akan halin da ake ciki na batun kama matashin nan da yake bayar da labarai a kafafen sada zumunta, wato Gali Ismail Sultan, wanda aka zo har jihar Kano aka kama shi zuwa birnin tarayyar Abuja. Amma na ga kamar ka kashe mic ɗinka, barista?
Ban san ya ake kashe mic ɗin nan ba. Mic a kashe?
Eh, a yanzu ya dawo, mic ɗin ya dawo ai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko ina ma kowa sallama da fatan kowa yana lafiya, kuma cewa akwai saƙo da ya bani, ya ce in miƙa saƙon gaisuwa da godiya ga duka lafiyan masoyansa da kuma waɗanda suke mishi fatan alkhairi da kuma waɗanda suke mishi addu'o'i akan abubuwan da ya same shi. Lallai mu a matsayinmu na musulmai mun yi imani ba komai zai iya faruwa da mutum, kuma kowa na da ƙaddararsa, kuma a rayuwa akwai abin da Allah ya tsaga maka, ba kuma yadda za ka wuce shi. Kamar abin da ya faru da shi, za mu iya cewa ƙaddara ne daga Allah, tunda ya tabbatar da cewa ba shi ya aikata wannan abin da suke zargin shi ba. Kuma na mai tambayoyi wadda ƙa'idar rayuwa daman lawyer da likita ba a ɓoye musu gaskiya. To da wannan ba zai iya ɓoye mun gaskiya ba, zai iya ɓoye mun komai ba, ya gaya mun gaskiya har ya rantse mun da Ƙur'ani ya ce ba shi ba ne. Kuma a bisa bincike da su mutanen DSS ɗin suka yi, sun tabbatar da cewa bai aikata laifi ba. Amma abin da ni da kaina a matsayina na lawyer ya bani mamaki shine, na farko yadda aka kama shi. A ƙa'idar doka akwai yadda aka shimfiɗa masu jami'an tsaro ko DSS ko police ko ma wani irin jami'an tsaro ne, akwai hanyar da za su kama mutum. Akwai yanayin laifi da za a kama mutum, akwai kuma yanayi da za a iya tura mutum leta akan ya zo. Abin da yake faruwa, duk da sun yi ƙoƙarin neman shi a ɓangaren account ɗin shi da suka yi tracking, mutum ne wanda ko da mutum ɗaya ko mutum biyu, a nawa tunani za su iya samun wanda ya san shi, tunda shi Sultan ɗin kowa ya san is a law abiding citizen, mutum ne wanda yake bin doka. Kuma idan ka bi yanayin yadda yake yin labarunsa ko kuma yadda yake yin content ɗin shi, za ka ga cikin kiyayewa ne, saboda kaman baya irin wuce gona da iri, kaman ka ba yi wa mutum ƙazafi ko ƙarya yawanci a irin abubuwan da ke faruwa. Yanayin yadda abun shi yake yin gudanar da abubuwansa, su kansu hukumar DSS abin da ya kamata su yi shine, idan ma har za su iya kama shi, da farko kiran shi suka yi ko kuma suka nema wanda suka ya san shi, su ba a nemo details ɗin shi, tura musu invitation ya zo. In zai zo kuma, doka ta ba shi daman idan zai zo ya zo da lauyansa, saboda a Tuntuɓe shi ko a yi mashi tambayoyi da ya kamata. Ba su yi haka. Yadda dai ya bani labari, ya ce ya sun zo gidan shi, to baya nan, yana masallaci. Suka buga ƙofar, suka tambayi matarsa, matarsa ta ce baya nan, amma ɗaya daga cikin suka nuna kamar a matsayin su abokanansa ne ko kuma wanda suka san shi. Da ta ga haka kuma sai ta ce to ga can ya je masallaci, su jira shi. Ya fito daga masallaci, yana fitowa, wannan fa yanda yake ban labari kenan. Ya fito daga masallaci kawai sai suka kama shi, suka sa mishi handcuff. So ya buɗe baki yake ce musu to me yayi? Kafin ya gama buɗe bakin sai suka hankaɗe shi, suka buge shi, sai suka tura shi cikin mota. Suna tura shi mota kawai sai ya rasa abin da zai yi, sai ya fara salati, yana la ilaha illallah, yana ta addu'o'i, ya rasa abin da zai yi. So yana kamar zai ya hango ɗan uwansa yana zuwa haka, yana tunkaran motan, because ya ce ko ɗan uwansa ko yayansa ne
yana kusa da wajen.
Yana kusa da wajen, kamar zai tunkaro su, kawai sai suka ɗauki suka gudu. Kuma shi abin da ya bashi mamaki shine yadda suka zo ɗin, shi abin ma ya bashi tsoro. Shi ya ɗauka ma ko irin yan kidnappers ne ko wani abu. Da suka zo ba su gaya mishi daga ina ba ne. Ya tambaye su ko daga ina ne ko kuma irin suna da warrant of arrest ko wani abu, duka sai suka daka mai tsawa. Suka ce, "Kai za ka tambaye mu warrant arrest?" Wato wannan DSS, ban taɓa tunanin DSS za su yi wannan abun a rayuwa ba. A yadda da yake gaya min, idan har abin da ya gaya min gaskiya ne, wallahi kamar zan ce we are in failed state, kamar wani gari ne ko zan ce ƙasa ne wadda gaskiya is failed. Idan har DSS za su yi wannan abun, to na cire hope amma kaman tsarin yadda muke a cikin Najeriya, saboda su a yadda ake tunani kamar su ne last hope na security agency na Najeriya, wadda suke bin ƙa'ida, wadda suka san doka, wadda kuma they are professionals, wadda duk inda aka ce maka DSS suna da wannan daraja da mutunci da kuma irin yadda ake musu kallon sun san aikinsu. To amma yadda yake ban labari, idan har hakan ne da gaske, underline my word, idan har hakan ne da gaske ya faru, to gaskiya ni da kaina matsayin lawyer na ji kunya, kuma abun gaskiya ba su yi shi cikin tsari ba. Abin da zai baka mamaki shine, a ka'idan doka idan mutum ya zo kama ka, ya kamata ya identifying kansa, ya ce ni wane kaza ne, daga wajen wani hukuma nake, ko kuma a'a ni ɗan sanda ne, ni DSS ne, mun zo kama ka akan zargi da ake maka kaza, za mu gashi kuma daga inda muke ga inda za mu kai ka. Duk wani information ɗinsu za su ajiye, ko matarsa ko family shi, saboda in an tashi neman shi za a san inda yake. Kaga kaman gari yanzu ko Najeriya inda ya zama da kidnapping da makiya da magauta, abubuwa da yawa, za a kama mutum ba a san inda yake ba. Idan har DSS za su yi irin wannan, to kaga dole mu da kanmu mu kasance ba mu da hope akan su security wanda aka yi su saboda su kare mana dukiyoyinmu da rayukanmu. Based on his narration, I was shocked. So along the line, sai suka kama hanya suka tafi da shi. Suka zo office nasu da ke nan Kano, aka ajiye shi, daga baya suka kama hanya suka wuce da shi. Shi da kansa ya ce da suka kama shi sai suka sa mishi, suka rufe idon shi. Aka sa mishi mask, aka rufe idon shi. Ya ce shi bai san ma inda yake ba. Kawai sai dai suna waya su dinga faɗan location, eh muna kaza. Ta inda ya san ma sun shigo Abuja, sai suka zo area Bwari, sai suka ce sun zo area Bwari. To a nan lokacin ya san cewa sun shigo Abuja. Haka suka je suka ajiye shi, suka sa mishi handcuff, suka riƙe kai. Yadda yake ban labari, in fact duk wani mai imani mai tausayi dole ya yi kuka, saboda rashin imani ya yi yawa, rashin bin dokan ya yi yawa. Mutumin nan ba kashe mutum ya yi ba, mutumin nan ba wani abu ya yi ba. Ya zo kun kama shi, kun ɗauki bidiyon, kun san cewa wannan account ɗin ma da aka sa bidiyon nan ba account ɗin shi ba ne. It's obvious, ko da ma ana suspecting ɗin shi, it's obvious a ce, and anyway, ka san ba komai ba ne zan tsaya ina gaya maka labarin shi yake bani ne, ka gane?
Na.
Ko ma substantive matter wanda ni a matsayin na lawyer zan yi magana ba, shi lokacin da suka tafi kotu. Ina baka labarin shi yadda ya ban labari ne.
Shi Sultan kenan da ake zargi.
Yadda yake ban labari da kuma ni yadda nake kallon sa a mahangin doka.
Doka. Na.
So along the line sai suka je suka ta binciken shi, suka yi kaza, suka yi kaza. Ka san wannan abu ne da ya shafi sirrin bincike, ba komai ba ne zan tsaya ina faɗa. Tunda shi wannan ya gaya min, amma kuma still being a professional, akwai abubuwan da ya kamata in kiyaye, ba komai ba ne zan faɗa saboda yanayin aiki na da kuma yanayin yadda muke treating aikin mu.
So wannan ma da ina faɗa ɗin saboda abu ne da shi ya ban labari. To kaga, to daga baya kuma lokacin da ina tunanin na ji aka ban labarin abin da ya faru, ina jin kai ko wasu mutanen suka ban labari, a take na je na rubuta bail application na kai DSS a ranar da aka kawo shi da yamma. Na rubuta musu bail application na kai musu administrative bail application. So ni kuma da kuma request na ina so in zo in gan shi, being his legal representative. So a lokacin kuma babu wani respond to that effect, sai nake tunanin cewa ko za su kira ni washe gari. Kawai surprisingly kawai sai aka kira ni aka ce an je an kai shi kotu. Wannan a ka'idan doka, in za ka kai mutum kotu, na farko za ka tambaye shi ina lawyer sa. In fact, ba ma yadda za ka yi ka ɗauki statement ɗin mutum ba tare da lawyer sa ba. Kaga wannan sun saɓa wa ka'idan doka ne completely na dokokin ƙasa. So along the line kuma suka kai shi kotu ba tare da sun sanar ma 'yan uwansa ba, ba tare da sun sanar ma danginsa ba, ba tare da sun sanar sun shi kansa ma da suka ɗauke shi ya ɗauka ma sallamansa za a yi a rana. Because lokacin da suka gama bincike, a yadda yake ban labari, ya gaya musu ba account ɗin shi ba ne, ba shi ba ne, ba wani abu ba. To sai ya ɗauka kamar za a sallame shi.
Sun yi mene?
Na ce lokacin da
suka gama bincike.
Ko kuma suka dudduba wayoyinsa suka yi komai, ya yi tunanin cewa za a sake shi saboda ya tabbatar musu cewa ba shi ba ne. Ya nuna musu account ɗin da shi yake amfani da shi kuma musu abubuwa da yake uploading da videos ɗin da ya uploading, kuma ya tabbatar musu cewa wannan bidiyon ba shi ba ne ya ɗaura. Kuma ya tabbatar account ɗin da aka buɗe aka yi amfani da shi ba account ɗin shi ba ne. Ina ganin account An ɗaura Bola Tinubu ne ko Bola
Ba nasa ba ne. A kai ba?
Yes. So along the line, I don't know what even transpired in between them, whether they were receiving instruction or directives from the above. So daga nan kuma suka kai shi zuwa kotu. To kai shi zuwa kotun ma da aka kai shi, gayan was frustrated, irin yana he was depressed kuma he was in serious trauma. Akwai kuma irin abubuwa da an yi torturing ɗin shi because bai ma san yadda yake ba, bai taɓa ma shiga kotu ba. So along the line ya ga kanshi a kotu, bai da lawyer, bai da ƴan uwa. So a lokacin aka karanta mashi charges, ina jin an bashi two count charges ne. Akwai farko wani first count charges ɗin wai publication na false news with to cause a offense against public peace, kamar wai wallafa labarin ƙarya tare da
Da zai iya tayar da hayaniya tsakanin al'umma ko tada hankalin al'umma.
Yawwa, wanda kuma yana ƙunshi a sashi na 418, kuma akwai hukuncin shi a wannan sashi na penal code. Kuma suka ƙara tuhumarsa na biyu da inciting disaffection to government, that is kaman ka kawo wani rashin kamar rashin fahimta ne. I don't know how to interpret it in Hausa, but
kamar yi wa shugaban ƙasa ko gwamnati ƙarya da sauransu.
Ƙarya ma gwamnati, kuma wanda yake ƙunshi a sashi na 416 na penal code, kuma wannan hukuncin shi ma yana wannan dokar. Along the line kuma ina tunanin akwai wani lawyer na irin kamar lauyoyi da suke kotu da yake bai da lawyer, sai ina jin ya nemi beli ɗin shi orally because bai da lawyer a lokacin. To sai aka ce ba za a yi a sauraron wannan nashi bail orally ba, ya zo by way of application. To a wannan ma ni kaina na yi mamaki. Magistrate court is not court of record. It's not high court. In fact, ko high court ne, ba doka ma da ya ce wai dole sai ka zo by way of writing. In an
As a lawyer.
A bail in zaka moving bail, zaka yi moving orally in kana so. Ba provision a duk dokan Najeriya da ya ce lalle
Wata ginda sai ka a rubuce.
Zo wai a rubuce, babu. Duk dokan babu. Kawai dai high court ne is court of record ake so a kawo shi by way of application or motion. So you have to serve the wannan respondents ko kuma zan iya ce maka prosecution counsel. But to me, I found it very difficult. Most of magistrate courts suna entertaining na beli ma orally. To amma da yake abin da na sensing kamar case ne wadda akwai interest a kai, case ne wadda kaga this is where we are getting it very wrong. Duk inda aka bar doka Aka ce za a saba wa doka saboda son rai, to a nan aka fara ɓata ma gaba ɗaya fuskar demokuraɗiyya ko kuma abubuwa. Yanzu za ka kalli yanayin yadda ƙasar nan take ciki. Instead of su mahukunta su riƙa gyarawa, to su suke ɓatawa. Kuma za a ga wadda yanzu shi ma wani misali ana tuhumarsa misali da laifi ne. Instead of doka ta ka'ida a hukunta shi, dokar ma hanyar da aka bi shi kanshi wannan hanyar ma ba shi da kyau, ya saba doka. To kaga irin matsala ba a gyara rashin kyau da rashin kyau. A gane ba zai yi kai wai he who seeks
Gyara barna da barna kenan, in ji Malam Bahaushe.
For equity must come with clean hands. Su da kansu ma yadda suke prosecuting din shi ma, kaga ne, was totally wrong in accordance with law. But bayan da muka iya, we have to just like serious they are, no matter what, su ne kaman securities namu. Ya za, I don't even know. So kaga ba zan iya magana da yawa akai ba because tunda har yanzu case ɗin na kotu. In fact ma akwai abubuwa da lawyer bai kamata yana magana ba, musamman idan abu yana kotu ba a so lawyer yana magana. Amma da yake ni Kuma ni ne nake cikin, I'm involved a cikin wannan matter, kuma mutane suna so su ga me, su ji me ya faru, to faɗan abin da ya faru ne tunda ya riga da ya faru ya wuce, shine nake highlighting da kuma irin abubuwa da na yi observing da proceedings ɗin tunda ya riga da ya wuce.
Ya fi magana na.
Amma yanzu abubuwan da yake faruwa a gaba, me zai faru a gaba kaza, kaga wannan bai kamata ma ka tambaye ni because na san zaka tambaye ni, ni kuma zan iya bada amsa ba saboda abun yana gaban kotu.
Kuma da abin da yake gaban kotu ana ganin ba buƙatar a ce ga abin da zai faru har sai an yi an gama. So bayan doguwar shimfiɗa da barista ya yi, masu kallon mu kai tsaye da sauraron mu, Barista Nuhu Hamza Ɗantani kenan, wanda lauya ne mai zaman kansa, kuma in za ku iya tunawa da yawan ku, shine lauyan nan da ya tsaya wa yara masu tarin yawa da aka kama su tun a shekarar da ta gabata ta shekarar 2024, aka wuce da su birnin tarayyar Abuja a yayin zanga-zanga kenan. Da idan za ku iya tunawa da jajircewarsa da tsayawarsa a gaban kotu akan yaran, aka kai matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kansa ya ba da umarnin a saki waɗannan yara, duba da irin ƙanƙantar su da kuma abubuwa da aka samu na kusakurai da wasu daga cikin jami'an tsaro aka yi zargin sun yi har na tsare yaran sun shiga wani yanayi. To wannan shine lauyan da ya tsaya akan wannan case. Na san za ku fi gane shi da wannan sosai. Kuma wannan case ɗin na Sultan Gali Sultan, shi ma da yanzu haka yake gidan ajiya da gyaran hali, shi ne lauyan da yake cikin case ɗin, kuma ake ta faman kwan gaba kwan baya akai don ganin yadda za a samu Sultan ya free, ma'ana ya zama ya sami yancin kai. Kuma kun ji doguwar shimfiɗa da ya yi kamar yadda kuka ji daga bakinsa daga abubuwa da dama, wanda ina ganin barista, bayan wannan shimfiɗar da kai, za mu je ga tambayoyin kusan da muke da su, duk da akwai wasu da ka bayyana cewa ba za ka amsa ba, amma za ka mana haƙuri, na san kai lauya ne, ka san ta inda za ka bi. A cikin bayananka na tsinci wata tambaya guda ɗaya wadda ba zai yi a buɗa ta ba kamar yadda ka faɗa. Duk sanda aka ce mutum ya bar cikin iyalinsa bisa dalilan jami'an tsaro sun kama shi ko sun gayyace shi, to tabbas ba daɗi zai je ya riska ba, ko da ba a yi mishi komai ba, wannan fargaban da wannan rashin kasancewa a gida cikin iyalansa ya ishe shi ya zama yana cikin damuwa da ɗimauta da kuma kiɗimewa. To amma misalin da ka bayar, tun da ka je kafa da kafa har gidan ajiya da gyaran hali, wato gidan yari na Keffi, ka ga Sultan, ka zauna da shi a matsayinka na lauyansa kuma kai magana da shi. A bayanan da ka ba mu na fahimnai ƙoƙarin fahimtar abubuwa kusan guda biyu, wanda a ciki zan baka zaɓi ka zaɓi ɗaya don masu saurare ka warware musu. Daga iya abin da ka gani kuma ka ji daga shi Sultan da yanzu haka yake gidan gyaran hali, a zantawarka da shi, ka fuskanci ya fi nuna jin daɗinsa, jin daɗin wato zama a gidan ajiya da gyaran hali fiye da zaman da ya a hannun DSS kafin su kai shi kotu? Ba sai an buɗa ba, iya wannan mai bi amsar za ta fita.
Ai matsala guda ɗaya, ka san gidan gyaran halin kala kala ne. Inda aka kai shi shine the worst one, the worst correctional center a Keffi yake. Wannan wadda kai wallahi ko maƙiyinka ba za ka so ya je wannan gidan yarin ba, saboda da a ce Kuje ne, ka san Kuje manya-manyan mutane suna ana iya Ana kai su, to suna ɗan samun tallafi, suna samun abinci.
Ana kai su can. Gudunmawa da sauransu, kuma duba da cewar manya ake kaiwa, manya suna shiga ciki, to zai zama yana da kulawa ta musamman.
Aka kai shi ba Keffi, tafiyan ma sai kai tafiyan awa 1, kilomita 50 fa da wani abu. Ka san ni ban san shi ba da farko. Ban taɓa ganin shi ba.
Ba na yi case ɗin nan saboda kuɗi ba ne. Wallahi ban yi saboda kuɗi kuma wanda ya ban ko sisi. Na yi ne saboda yadda aka na ga abun yadda aka masa bai dace ba. Kuma mu a yanayin mu shine mu tsaya ma mutumin da irin muke tunanin an zalunce shi, kuma wanda muke tunanin an bi ƙa'ida, ba a bi ƙa'ida wajen kama shi ba, kuma mu tabbatar cewa an bi tsarin doka. Mu yawanci mu kenan. Amma abin da zai baka mamaki shine yadda aka kai shi, case ɗin nan Abuja aka yi. A case ɗin Court na Abuja aka je aka sa shi.
Abuja ne.
Ya kamata a kai shi prison da ke Abuja ko Kuje. Amma aka kai mutum Nasarawa. Ban ce wai bai dace ba, but amma to me ina ganin kaman ban ce wai ya saba ka'ida ba, saboda su correctional center guda ɗaya ne, ko ina za a iya kai mutum. Amma dai wajen ya yi nisa kafin a kawo shi ma zuwa kotu. Kotu usually tana sitting by 9. Yanzu in an ce ma a kawo shi zuwa
10.
To ka tabbatar sai dai a kawo shi irin kamar ƙarfe 1 ko da safe suka taso, kafin su kawo shi su dropping ɗin shi zuwa 1 o'clock. Abin da ake sitting 1 o'clock ko kuma by 12 haka za su kawo shi. Kaga wannan ma kanshi kai bacin haka tambaya da prison ɗin da nake magana akai, wallahi in ka shiga prison ɗin gwara ka ce makiyinka ba za ka so ya zo a wajen, ya zauna a wajen ba, saboda waje ne wanda in ka je ka zauna banda ko kwana ɗaya ka yi, sai dai idan ka je an yi treating ɗinka a VIP, wadda kuma insha Allahu shi ba wani abu ba ne da zan iya bayyana ba. In dai normal cell za a je a saka, wallahi ƙarya ne kai kwana 2 wannan ƙazuwan bai fito maka a jikinka ba. Dole wannan Kuma abin da zai baka mamaki, shi Sultan ɗin da ya ce min lokacin da aka kama shi har ya zo Abuja bai ci abinci ba.
La ilaha illallah.
Ya ce sai washe gari suka ba shi abinci. Ya ce to amma ba zai iya cin abinci ba. Ya ce kawai ba abin da yake yi sai ya yi alwala, ya yi sallah, ya yi shiru, ya ta zikiri, ya ce Allah ka fitar da ni a cikin wannan masifan. Wallahi na tsaya ina kallon sa, ban san lokacin da na kwalla ba. Ni da nake ganin criminals da yawa, nake criminal cases da yawa, amma na Sultan ɗin ya sa ni har sai da na yi kwalla, ya sa ni na yi hawaye, na fito na ce wallahi saura kaɗan in ce na bar aikin lawyer a rana. Saboda kawai ina ganin kamar ba zan ci gaba da yi ba, saboda abun ka san akwai abun da irin yana ƙara ni ba ma abun da ya ƙara min imani a duniya Allah nan kamar aikin lawyer. Because da na shiga aikin lawyer ɗin ba kamar yadda nake da ba. Misali ina abubuwa irin ba ruwana, I don't care. Harkan practice na law, abubuwan da nake kallo da jami'an tsaro suke yi, ba na tunanin suna tunanin akwai lahira. Ba na tunanin suna tunanin cewa akwai tambayan kabari. Ba na Daga cikinsu, ba gaba ɗaya ba, akwai masu imani.
Wasu daga cikinsu kenan.
Ba wai jami'an tsaro kawai DSS nake magana ba, ina maganan general.
Gaba ɗayan uniform.
Ba na tunanin sun san cewa lalle lalle, ba wai ina cewa ni ba wai ni na fi kowa kirki ko kuma ni ma ina da matsaloli da yawa ba, ba kuma na ware kaina ba ne, ba kuma na ce ni am innocent ba. Ina faɗa ne kawai generally, ni ma watakila akwai irin abubuwa da yawa da nake yi wadda bai dace ba, amma ni gaskiya hakkin mutum na in azabtar da shi in gaskiya wallahi ba na yi kuma ba zan yi ba. Wato albashi ake biyan ka, kana serving ɗin government, da akan kai abu cikin ka'ida da doka, sai ka bijire saboda ka faranta wa gwamnati rai, ana biyan ka bai wuce 500,000, 300,000 ba. Azabtar da mutum da ke da rai, mutumin da ba laifi ya aikata ba, zarginsa kake ya aikata laifi, ka azabtar da shi, ka bijire doka saboda kawai kana faranta wa wasu rai wanda su ma rayuwansu na wucin gadi ne ko mulkin nasu na wucin gadi ne. Sai in ga kamar wannan technology ba, kamar wannan lissafin bai ba. Amma a cikin su akwai masu imani. Ai shi da kansa da ya ce je DSS, akwai waɗanda suka riƙe shi a DSS ɗin da ya ce har sun ya ba sun yi treating ɗin shi very well a DSS na Abuja. Sun yi treating ɗin shi mai kyau, sun ba shi ruwa, ya yi alola, ya yi sallah irin yadda ya gaya. Akwai nagari, ba wai babu ba, ba wai generally ba ne, saboda ba wai ina condemning all the security person. Akwai mutanen kirki sun fi ma yawa. To amma ka san kuma akwai kuma na ɓata gari, na ɓata garin nake magana akai. Kuma ina ba su shawara, in an ga mutum ya aikata laifi, aikata laifi ba wai za a yi condemning mutum ba, wai za a ba shi wahala ba, ba wai za a kotu ne kaɗai take da hurumin yin hukunci a kai. Kai asalin aiki ka bincike ne, bincike ba sai ka yi toto ba. In ka duba dokar ƙasa ma ta ce kar ka azabtar da mutum, ba shi da kyau, ya saba wa dokar constitution. Amma saboda kawai kana ƙoƙarin ka faranta wa gwamnati rai ko ka faranta wa mai gidanka rai, saboda kai ana tunanin kai ɗan bincike ne, Ka kama mutum ka riƙe, ka duke shi, ka hana shi walwala kawai don buƙatar ka, kawai ya amsa laifi kawai. Ni ban san wani irin technology ba ne. In bai kai, in fact, constitution ya ce ma mutum yana da right da zai yi remain silent, that is ya shiru. Ba lalle ba ne ma sai ya amsa ka. Wannan constitutional right ne. Amma kai saboda kawai burge wani ko gwamnati ne ko akan salary ko akan promotion ko akan me, I don't know. Ka azabtar da mutum, ka kama mutum, ka kulle shi. Ya to kullewan ma a ka'idan doka haramun ne. In ka kama mutum ka kai shi kotu within 24 hours. In ba kotu a kusa, within 48 hours ka kai shi kotu. Kotu ne take da hurumi da za ta mashi hukunci. Kai ba ka da hurumi, ba ɗan sanda ko DSS ko soja da yake da hurumin hukunta mutum. Babu, sai dai ko wanda suke aiki, misali soja ne yake aiki a gidan soja, to an ba soja zai iya hukunta shi. Police ne aiki a gidan police za su iya hukunta su. Wannan within the institution or within the law enforcement agency za su iya hukunci. Amma civilian ka je ka riƙe shi, ka hukunta shi, ka azabtar da shi, babu doka ko ɗaya da ya ba su wannan daman. Amma Najeriya ya zama abin da ya zama. Kawai an kama mutum mai laifi, kawai suna ganin kamar an samu ko kai ko an samu Shekau zan ce, ko an samu Bello Turji. Ka gane? A azabtar da shi, a kulle shi, a sa mashi handcuff. In fact, laifin da Sultan ya aikata babu ma hurumin DSS za su sa mashi handcuff. Wannan sa handcuff ɗin ma ya saba doka. Su sun sani, kuma kowane lawyer ya sani. Ana sa handcuff ne fa a inda mutum ya yi ƙoƙarin guduwa, ko ya yi ƙoƙarin yin wa jami'an tsaro barazana, ko ya yi ƙoƙarin lahanta wani jami'in tsaro. To lokacin ake sa mashi handcuff. Amma ba doka da ya ce wai ka sa mutum handcuff. Shi sa yawanci idan sun ga lawyer ya zo sai su dinga jin haushi, gani suke kamar za mu tsaida musu binciken su.
Ayyukansu.
Ba lawyer da zai tsaida maka binciken ka, provided zaka bi in accordance with law. Na rantse da Allah muna da dokoki a Najeriya mai kyau, rashin bin su ne da ba a yi. Kuma abin da ya gashi dai sai dai kawai mu ce Ubangiji Allah dai ya kawo mana. Mu da kanmu lauyoyin muna ce Allah ya kawo mana sauƙi da wannan a Najeriya. Kuma shi abin da ka tambaye ni gaskiya, prison da yake ciki is one of the dirty, dirty correctional center, unorganized. In ka je ma ba za ma ka so ka zo na ba. Ga su nan outdated correctional center, correctional facilities, infrastructures ɗinsu are very bad. Everything is very bad. So ka gani, kawai dai sai a hankali. I'm not condemning, but the government should do.
Na, to ai ko da wannan kiran da kai, gwamnati na tabbata za ta iya gani kuma za ta ɗau matakin da ya dace, tunda ka ce a jihar Nasarawa kenan, prison na Keffi ko?
Eh, prison na Keffi.
A jihar Nasarawa. Amma bayan duka wannan, na barista, masu sauraron mu yanzu muna da ɗimbin mutane dubbai da suke tare da mu, sama da likers 100,000 da wani abu, banda mabiya da suke kallon mu a site wanda sama da mutum dubu kusan 2,000. A bayan duk wannan abu da ka ambata, wanda na tabbata zukatan mutane da dama zai shiga cikin ɗimuwa da zafi da jin cewar ba a yi daidai ba, kuma an azabtar da wannan yaron kuma an shiga haƙƙinsa. Abin da nake so in tambaye ka shine, wai kacokan ma meye girman laifinsa gabaki ɗaya?
Na'am, ka ce menene? Me girman laifin menene?
Menene girman laifin da ake zarginsa da aikatawa gabaki ɗaya?
To ai ni yanzu na gaya maka wannan question ne wadda it will be only be determined by the courts.
Eh, amma misali a matsayinka na masanin doka, misali tunda lawyer ne kai, yanzu mutumin kawai ya ga mutum ya mare shi, ai ina jin akwai hukunci, akwai irin girman laifin, ko kuma mutum ya ga mutum ya zage shi.
Shi ne na gaya maka.
Na.
Yanzu laifin da ake zargin shi, har yanzu he presumed innocent. Har yanzu ba mai laifi ba ne a fuskan doka. Ba zai yi kuma in ba da hukunci a abin da har yanzu ba yanke mashi hukunci ba. Abin da nake so shi sa akwai irin question da zan iya ansawa, akwai question da ba zan iya ansa ba a matsayina na lawyer. Law da kake ganin shi, lawyer is a noble profession and is a profession that has guides, ethics, principles da kuma kaman zan ce maka ƙa'ida.
Dokoki. In case yana kotu, abin da ya faru za ka iya bayani a kai saboda ka bai wa mutane da suke buƙata bayani. But abin da bai faru ba ko kuma abin da yake gaban kotu, a ƙa'ida na lawyer ba a so ana magana. Yanzu idan na ce maka gashi gashi, kuma alhali da an zo a gaba kuma alhali ya zo bai yiwu ba, ko kuma ya zo
Wato barista, a wannan gaɓar ba wai za ka yanke hukunci ko za ka faɗi me za a yi ba ne. Kusan kowane laifi akwai irin consequence, ma'ana akwai irin yadda doka take kallonsa. To shi wannan laifin da ake zarginsa, kamar yadda ka faɗa, duk duniya kusan duk mai hankali ya sani zargi ne har sai ran da kotu ta yi hukunci ta tabbatar da laifi ko kuma ta kore laifi a kansa. Amma a zargin da ake masa, girman laifin da ake zarginsa da aikatawa.
Ka san girman Ka gane?
Ai laifi girma girma ne. To na
Eh, yana iya okay, na gane. It depends on, ai ita alkali ita take da hurumin ba da hukunci. Yanzu misali idan aka ce wannan punishment ɗin shi zai iya attracting shekara 3 ko shekara 15 ko kuma with the option of fine. Kotu, based on evaluation na witnesses, findings na kotu, za ta iya cewa ta iya ba da shekara 1, za ta iya ce ta ba da shekara 2, za ta iya cewa ta ba da shekara 3. Shi yasa na ce maka yanzu ba komai ba ne zan iya magana dangane da irin wannan abubuwan. Ba na so kar ka kai ni zuwa, kar ka push ina zuwa. Akwai abun da nake limiting kaina akai. I don't It or unprofessional.
Ya yi daidai.
So I have to just limit myself. Kuma ka dai gane abin da nake nufi. So bana so in ma yana zuwa abin da har yanzu yana
To barista, tambayar mu ta gaba shine an kama shi ranar Laraba ɗin nan, kuma a washe gari Alhamis, Juma'a aka gurfanar da shi a gaban kotu. A iya cewa ya yi kwana 2 a hannun su jami'an DSS a birnin tarayyan Abuja. Ya ka kalli yanda aikin ya yi sauri haka, tunda da yawa mutane suna ganin a mafi ƙaranci aƙalla idan DSS suka kama ka, za ka iya shafa sati guda ko sama da haka suna gudanar da bincike a kanka kafin maybe a kai ka kotu.
Gaskiya a fahimta ta, wannan fahimta na ne, underline my word, fahimta ta. Ba a fahimtar doka ba.
To
A fahimta ta, na ce ba, kana ji na? Gaskiya a fahimta ta, underline my word,
Muna tare da kai.
A fahimta ta, wataƙila DSS abin ya zo ne daga sama. Kuma DSS suna so su wanke kansu, ba sa so su ga sun sake shi daga baya an zo an nuna musu kaman ba su yi aiki yadda ya kamata ba. Kasan suna yin wannan, sai su gudu su kai mutum kotu, in ya so kotu ta je ta yi abin da ya dace.
Ta yi aikinta.
So ina tunanin da suka zo suka fahimci cewa ba Sultan ba ne ya yi uploading bidiyon nan, kuma ba account ɗin shi ba ne, kuma ba shi da alaƙa da abin da ake yi, sai suka yi gudu suka kai shi kotu. Amma abin da ya kuma da suka kai shi kotu, suka kai shi magistrate court. To kaga an kai mutum magistrate court, ƙaramar kotu ce. Ka gane? Kuma is a summary court of jurisdiction. So yanzu sa ya samu ya fita. But amma kuma along the line, wannan nawa tunani fa kenan, ba wai ina faɗa maka a fuskar doka ba fa. Ina nawa hange, nawa personal tunani na da nake kenan a matsayin na lawyer da na yi tunani. Saboda yawanci in DSS ne suke so su yi bincike, Alhaji, DSS ba kyau. Za su iya ɗaukan watanni, za su iya nemo court da za su iya aje ka na watanni suna bincike a kanka. Ka gane? Kuma in za su kai ka, ba su kai ka magistrate court ba. Ni I was surprised ma a ce wai DSS sun kai mutum magistrate court. Har yanzu ina mamaki because ban son na yi maganan jurisdiction yanzu saboda akwai abu clue ne bana so in bayar, wannan za mu zo mu gama daga baya. But amma yawancinsu suna filing matters ne a Federal High Court. Kuma su ma akwai iyakansu fa, akwai some offenses da suke trying ɗin mutum a kotu fa, ba kowane offense ba, including even this one. To my own belief, even wannan ba hurumin DSS ba ne fa na tuhumar shi a magistrate court ba, ba su da jurisdiction fa, ba su da wannan power din. Amma
A ina ya kamata su tume shi?
Ai wannan aikin police ne. Is a duty of police, not DSS. But amma ka san ba issue ba ne, shi sa na ce maka idan muna ci gaba da wannan magana, zan zo in shiga wani hurumi ne da bai kamata ina magana akai ba. I'm very sorry for my words, wataƙila ko wasu sun ji ne zan iya kuskure, but amma bai kamata ma in kawo wannan maganan ba a matsayin na lawyer. So shi sa na ce in muna yawan hira zan dinga jumping into The substantive matter. Ni ko bana so in shiga case ɗin gaba ɗaya. Abin da ya faru ne nake so na yi magana da kuma wasu sharhi da ya shafi doka. Anyway.
Kusan ka amsa wannan tambayar da muka tambaye ka kan cewar yanda aka kai shi a cikin kwana 2 a ce har DSS ta gama bincike ta miƙa shi kotu, kusan za mu iya cewa ka amsa. Tambaya ta gaba shine, kamar yadda ka faɗa tun a farkon shimfiɗar ka, a abin da yake a shimfiɗar doka da da yawa mutane sun sani, wasu ba su sani ba, duka lokacin da za a ɗauki statement ko bayananka a matsayinka na wanda ake zargi da aka kamo ka, ko DSS ko police ko ma wanda kaya ne, akan buƙaci ka zo da lauyanka ko ka zo da wani naka, a gabansa za a ɗauki bayananka, ka ba da bayanai ba tare da an matsa ka ko an takura ka ba. To kuma sai gashi da mamaki, a matsayinmu na 'yan jaridu mun yi ƙoƙarin ji daga 'yan uwansa kan cewar ko an kira wani ɗan uwansa a gabansa aka ɗauki bayanan nashi ko wani abu da ya kama da haka, wanda suka tabbatar da cewar babu wanda aka kira a cikinsu an ɗauki bayanansa ba tare da 'yan uwansa suna nan ba. Kazalika an ma miƙa shi kotu ba tare da 'yan uwansa sun zo ba. Wanda abin da da yawa al'umma suka sani a tsarin aikin DSS shine sukan miƙa, wato bayan sun gudanar da aikinsu, sukan gayyaci 'yan uwan wanda aka kama ko wane ne su zo su miƙa shi a hannunsu. Idan ba a same shi da laifi ba, ya yi free. Idan kuma an same shi da laifi, ta kama za a miƙa shi kotu, za su sanar da 'yan uwansa cewar to ga ɗan uwanku kuma ga aikin da muka yi kuma mun same shi da laifi, don haka mun miƙa shi kotu, ku bi shi. To amma a wannan gaɓar sai aka ga DSS duka ba ta yi wannan ba. Barista, me kake tunanin duka ya haifar da wannan?
Kuma mun shafe wannan babin saboda ɗazu na gaya maka cewa he who seeks for equity must come with clean hands. Duk wanda yake son adalci ya zo da tsaftataccen fuska ko kuma zan ce hannu. Su da kansu wannan abin da suke sun san ya saba doka, bai kamata ba, bai dace ba. Ɗazu na riga da na gama wannan wajen, mun wuce wannan wajen. Abin da DSS, wato ɗazu na maka DSS fa a duk duniya, DSS Nigeria is one of the most professional law enforcement agencies a Africa ma zan ce, ba zan ce maka duk duniya ba, ma Africa, I'm very sorry. Na ce duk duniya, a
A Afirka.
They are well professional, they are well trained. Suna da sirri sosai kuma suna da kayan aiki kuma sun san abin da suke yi. Gaskiya a case na Sultan, gaskiya sai na fara doubting ɗinsu because ban taɓa tunanin DSS za su yi haka ba. Su kama mutum on the spot, da kaman wani mai irin kaman Bello Turji ne ko wani manyan irin yan masu aikata manyan capital offenses haka, sai in ce yawwa za su wannan ko da aka yi daidai ne because yanayin yadda mutum yake. Amma mutum unarmed, mutumin da bai da bindiga, mutum da is law abiding citizen, mutum da ba shi ya aikata laifi, mutum yana gidansa, kuka kwankwasa gidansa, ku da kanku kun tunda har kun san gidansa, kun je kwankwasa gidansa, ku jira shi, kuka a matansa ku ta ce muku yana masallaci, kuka jira shi ya fito daga masallaci, amma kuma da kuka kama shi ba ku gaya masa laifin da ya aikata ba, ba ku ce mishi komai ba, tambayan ku yayi ma identity ku, kuka buge shi kai, kuka sa mishi handcuff, kuka rufe mishi ido, kuka sa mishi handcuff har Abuja. Ka tuna a mota ba suka tafi har Abuja, ka sa mutum handcuff ka rufe mishi idon shi. Wani irin azaba ne wannan? Wai me suke nema? Me za su samu a duniya? Na duniya ma nawa take? So that's the thing that I'm shocked. Ni da kaina life ina, ni da kaina da kake gani a matsayin lawyer, life ina is in danger. Idan har wani za yi wannan, kowa za yi wa. Ba a bi doka ba, ka zo kama mutumin da ya laifi amma kai ma ka aikata laifin. You understand me? Because sun aikata laifi amma su da yake suna da gata, su ne tsaro ke hannunsu, ba wanda zai hukunta su. Amma an ci zarafinsa, an mishi abin da bai dace ba, kuma sun saba ka'ida because da kamar wasu ne ba zan damu ba, zan ce a wannan ai, amma DSS, kai ka san da nake respecting DSS. DSS is one of the professional law enforcement agencies that I respect, wallahi. Although har gobe I respect them, but amma wataƙila wanda aka tura ne wataƙila ba su yi abin da ya kamata ba, amma I don't even understand. But kai, abin da ya ban mamaki, in yana baka abin labarin abin da ya faru, wallahi sai ka yi kuka. Ko da naje wajen shi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, barista ba komai. Wallahi ba wanda ya damu kaman kai. Na haɗu da Aminu J Town, shi ma ya je, Allah ya mishi albarka, because na ga abubuwan da ya yi. Aisha Humaira, ina matar Rarara nan ta kira na, wallahi ita ma kamar za ta yi kuka, a taimaka, a taimaka, a taimaka, and all that mutane. So ni daman I was there to help, kuma I will help within my capacity, I will do that. Sai dai kawai kiran da zan yi wa mutane, which is very important, in an bi barawo a bi ta mabi sawu.
Dan Allah, dan Annabi, na durkusa a matsayina na ɗan adam musulmi, ina roƙon duk wanda yake yin wannan abu, yake creating ɗin account, fake account, dan girman Allah su daina. Dan ya Rasulullahi, ba dan ni ba, su duba girman manzon Allah. In kai musulmi ne ko ba musulmi ba, akwai implication. A daina, bai dace ba. Ba riban da zaka samu a duniya ka buɗe account da sunan wani kawai don kai gaining followers. Nawa zaka samu? Me za ka yi da shi? Me kake nema a duniya ka ɗaura sunan wani? Ba zalunci a duniya kamar wannan. Wallahi wanda ya wannan ya fi ko ina zalunci. DSS ɗin, ban ɗauki ma DSS masu laifi ba, because dole DSS su zo su kama, because president aka yi amfani da hoton shi. Kuma dole
Kusan tambayar da nake so in ma ta gaba kenan, kan cewar duka waɗannan abubuwan da suka faru da kuma wanda suke kan faruwa, barista, ana zargin cewar fa sabida shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka yi wa laifi a matsayinsa na lamba ɗaya a Najeriya.
amma waɗanda
Don haka dole yanda za a yi treating case ɗin da za a yi wa wasu 'yan ƙasa zai bambanta da wanda za a yi wa wanda ake zargi shugaban ƙasa ya taɓa. Barista, ya wannan yake a fuskar doka?
Bari in gaya maka, a doka DSS an creating ɗin shi ma gaba ɗaya for national security ne. DSS ma asalin powers ɗinsu ma da suke da shi, sun powers ɗinsu ma vested on president. Za ga ko president zai yawo ma, DSS ne suke kewaye shi, su presidential guards ne.
Kusan su ne ajin ƙarshe.
Na president. To duk abin da zai taɓa mutuncin president, DSS su ne suke gaba-gaba. Duk abu da ya shafi fadan shugaban ƙasa, to DSS su ne suke da wannan hurumin bincike da kama mutum akai. Ka gane? To wannan hoton kuma da aka yi, president aka zo aka saka ba shi da lafiya kamar zai mutu. To wannan fa babban da an samu wanda bai buɗe account ɗin, ina jin na rantse ne sai Allah, ina ganin lahira sai bi jin daɗi. Saboda ko yadda muka samu ma labarin Sultan ɗin, shi wannan mai asalin account ɗin da gaske ne, wallahi ba za mu samu labarin shi ba. Ko mu lauyoyi da muke tunanin mu lauyoyi, dokoki sun ba mu dama mu je mu ga wanda ake tuhuma, na rantse da Allah mu da kanmu ba za mu tunkari kofan gate ɗin DSS ba. Idan sun kama asalin wanda ya yi wannan bidiyon, ba za su bar shi ba. Abin da nake nufi a nan shine, shi kanshi Sultan ɗin fa a haka DSS sun mishi sassauci.
A haka ma.
Gaskiya a haka ma, amma duk da ma ina ta ƙorafe ƙorafen ba bi ka'ida ba, a haka an mishi sassauci. Ka san ni ina balancing ɗin maganganu na a duk inda nake, saboda in ba kowa ya adalci. Aiki ne dama. Amma kiran da ɗazu nake so na yi ɗin, ina so in yi emphasizing akan masu buɗe account da sunan wani, ko kuma su zo su yi copying ɗin muryar mutum su sa a wani, ko kuma su yi copying video su sa a wani. Wallahi illa ne. Don Allah su daina. Su duba rayuwan wanda ya mulki ƙasar nan, wanda ya mulki ƙasar nan da tenure da ya wuce, ya rasu baya duniya. Ɗan aduwa Mu ma za mu zo mu zama ba mu a duniya, za mu mutu.
Shugaban marigayi Buhari.
To menene riban ka? Ka san zaka mutu kuma ka ɗaura wa wani sharri, ka ɗaura wa wani ƙage, ka buɗe abu da sunansa, kai impersonating ɗin shi, ka zo ka buɗe account ɗin shi kuma ka ɗaura masa abin da babu. Wani irin sakayya ne kake tunanin za a yi maka ko a wajen Allah? So muna kira da babban murya masu amfani da wannan followers ɗin nan ba komai ba ne. Mu daina ruɗawa da followers, mu daina ruɗu da likers. Wannan abin da muke tunanin gaba ɗaya bai wuce ka sai da account ɗin ba, in ka tara ma followers ko likers in zaka sayar bai wuce 20,000 ko 30,000 ba, wanda ko kuɗin plate a Abuja bai kai kuɗin plate ba. Me za ka yi da shi? Ka zo ka ɓata sunan mutum kuma kai kana jin daɗi. Ina kira da babban murya duk wanda suke wannan, dan Allah su daina, su ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da suke yafi ta'addanci. Saboda ɗan ta'adda zai fito maka ne garra garra ce ka bashi abu. Wannan kuma kai ka mai yaƙin sunkuru, bai san ka ba, kuma kana amfani da sunansa da kuma image ɗin shi. Kuma kana amfani da ko muryarsa yanzu ko kuma video ya je ya yi, ka cire video ko kuma ka goge abin da ya yi, sai ka saka abin da ya yi. Wannan bai kamata ba, bai dace ba. Kuma ko hukuma bata kama ka ba, Allah zai kama ka. Kuma ka shiga yanzu wanda ya sa Sultan a cikin wannan matsalar, ai kaga abin bai dace ba, bai kamata ba. Kuma DSS suna da hurumi da za su yi bincike misali akan abin da ya shafi a wannan abun, dole ne. So kuma fuskan Sultan ne ya fito, ko da ma ba shi ba ne, fuskan shi ya fito kuma shi fuskan shi yake magana. Kaga dole DSS za su zo su kama shi su yi bincike. Sai dai hanyar kamen ne da aka yi da hanyar gurfanar da shi a kotu ne su kuma ba su yi daidai ba.
Ake ganin akwai kusakurai a ciki.
Ba ni nake gani, kai ma ka san akwai kusakurai.
A to, ai ni ɗan jarida ne. To barista,
a to ni ma lawyer ne, kaje kana so ka wanke kanka, kai ma ka sani ai, duka mu biyu mun sani. Kar ka ware kanka.
A kusan gaba ta ƙarshe, kafin mu ba masu saurare dama su ɗan yi tambayoyin da za ka iya amsa musu. Wato a kusan farkon bayananka, tun farkon fara wannan shi program kai tsaye, ka bayyana cewar a abin da su jami'an hukumar tsaron farin kaya DSS suka yi finding cewar ba a same shi da laifi ba, su ma sun bayyana ba a same shi da laifi ba. Wannan zai zama abin ya raba hankalin mutane gida biyu. Ba a same shi da laifi ba, su ma sun tabbatar da haka kamar yadda ka faɗa a farkon bayananka. To amma kuma gashi an gurfanar da shi a gaban kotu da wasu laifuka. Ya abin ya zama haka, barista?
To, ɗazu na maka bayani, ka san yadda ƙasar nan yake. Na ce maka watakila abin daga sama ya zo. Su ma dole su nemo maslaha, su DSS dole su nemo soft landing ma kansu kuma ma shi Sultan. Shi sa suka kai shi magistrate court. Na gaya maka, na ce idan da DSS za su yi bincike na gaskiya, idan da sun tabbatar Sultan shi yayi, ba su kai
shi akan wannan case ɗin.
Yanzu ba da ba labarin muke ba, ba za mu san inda yake ba. Sai sun gama binciken su kaf, sai su zo su maka shi a Federal High Court with charges ɗin da ba ka taɓa tunani ba.
La ilaha illallah.
Amma wannan ma ai DSS sun yi ƙoƙari har ga Allah, saboda a ranar suka kama bai wuce kwana ɗaya ba suka kai shi magistrate court. Ni ina ganin kamar an mai adalci kawai magistrate court.
Kwana 2 yayi. Wato barista, na fahimce ka duka cikin bayananka, DSS dama su suke da wannan ikon, duba da cewar sama aka taɓa, shugaban ƙasa gabaki ɗaya shi ake zargin an yi wa laifi.
Na gaya maka dutin su fa Dutin DSS, they are kawai by extension su they are presidential guards. Duk kuma da kuma su ne suke da information about national security. Aikin su kenan. Kuma ka zo ka sa hoton shugaban kasa zai mutu yana numfashi, kuma an ga hoton ka, kai kake magana kana nunawa, kaga dole za su zo su kama su yi bincike.
Su yi bincike.
Wannan aikin su. Eh, sai dai in sun yi bincike sun gama ba ka yi laifi ba, ko kuma in sun yi bincike sun tabbatar binciken da suka yi ba su ba ne ya kamata su yi, sai su mika a police, sai su ce yan sanda ga shi, ku je ku yi prosecute. In an kama shi da laifin da ya dace kenan na yan sanda. Idan kuma laifin na nasu ne, su sun san abin da za su iya yi. To kaga su yan DSS da suka kama shi, time within which da suka kai shi kotu duk is within the law.
'Yan awanni ne.
Eh, a duk yana kan doka, kuma sun mai adalci a kai shi kotun da suka yi da wuri. Kawai kama shi da aka yi daga gida zuwa handcuff da aka sa mishi, rufe idon shi da aka yi, da irin abubuwa da aka yi mai, gaskiya shine kawai bai dace ba kuma ya saba doka.
Na'am, to barista, tunda yanzu ka nanata cewar ga wasu abubuwa da ake ganin su kansu DSS ɗin sun yi wanda kamar an ɗan sassaɓa wa doka. Idan Allah ya sa shi Sultan ya samu kansa ya yi free, ma'ana aka sallame shi aka kuma wanke shi, yana da wani iko ko damar ɗaukar wani mataki akan guraren da yake ganin an yi masa kusakurai a ƙoƙarin gudanar da wannan case ɗin?
Kaga inda na ce maka ba wannan ba hurumi da zan shiga ba ne, shi ne na ce maka wannan din duk abin da wannan kaga wani magana ne da muke determining after wannan an gama sauraron ƙara. Wannan kaga an gama sauraron ƙara, duk abin da ya kamata a yi ta fuskan doka insha Allah za a iya yi. Amma yanzu ba zan iya cewa zai yi ko ba zai yi ba, saboda yanzu bai bani wani izini Bai bani izini ba, kuma ni ba zan yi magana a madadinsa ba.
Ba shi ne a gaba ba tukunna.
Shine idan ya fito yana ganin zai iya kai ƙara ko zai iya yin ɗaukan wani mataki, wannan kuma shine yake.
Wato ai duka abubuwan da muke tattaunawa a matsayinka na lauya, muna so mu ji abin da doka ta ce ne, ba muna so a yi magana da yawun Sultan ba ne, tunda ba shi ba ne yanzu haka yake magana. Misali, doka ta ba da wannan damar, shi ne amsar, akwai shi a doka, zai iya yin wani abu ko ba zai iya ba.
Ai duk inda akwai cin zarafi misali, ko akwai wani abu da bai dace ba, ba wai sai akan Sultan ba, ko kai ne yanzu akwai cin zarafi ko yaya ne, zaka iya kai ƙara ko waye ne zuwa kotu ai, ba sai Sultan ba. Wannan ce is a general application to every citizen. Duk inda akwai infringement ko akwai wani breach na wani fundamental right, you have a course of action to put any matter before high court ai. So wannan kuma ba sai Sultan ba, kowa yayi ma wannan.
Ok, to za ka kuma yi a dunƙule game da irin wannan abubuwan, musamman ma al'ummar yankin arewacin Najeriya da ake ganin Kudanci tsakaninsa da shi da wani banki, yanda 'yan kuɗin suka tashi suka yi iya abin da suke ganin za su iya, kuma har aka samu maslaha a takaitaccen lokaci.
Eh?
Wani irin kira za ka yi a matsayinka na lauya kuma ɗan yankin Arewa da kake abu da ya kama da haka? Barista? Kana tare da mu?
Ce menene?
Na ce wani irin kira za ka yi a dunkule duba da irin wannan al'amarin da suke faruwa, kusan kususan abu ne da ya fi faruwa a yankin arewacin Najeriya misali. Wani irin kira za ka yi da jan hankali don ganin al'umma sun guji kuma sun kiyaye, kafin mu je tambaya ta gaba wacce za ta zama ta ƙarshe, tunda masu saurare ba su kai ga fara turo tambayoyinsu ba?
Su riƙa kiyaye bakinsu na farko, su riƙa sanin abin da dokoki suka faɗa, su riƙa kiyaye zagi. Kamar misali yadda mu ba wai sai shugaban ƙasa ba, kowaye, kar ka ɗauki hoton wane kaza ka riƙa la'antarsa ko zaginsa. Na sha gani a comment section, za ka ga mutum ya yi magana, wani zai zage ka, wani zai ci mutuncinka kawai don ka bayyana ra'ayinka ko ka faɗi wani abu da ya saɓa wa ra'ayinsa. Sai ka ga ya fito ya yi zagi. Wannan kuma laifi ne a fuskar doka. Kuma ya kamata mutane su riƙa sanin kiyaye zagin wani wadda ba ma wai sai shugaban ƙasa ba, ko ma wane ne. Zagi bai dace ma wani kai kai ba. Zagi yana nan kala biyu. Akwai zagi the form of slander, kamar ka faɗa da bakinka, ka gaya wa mutum abu kaza wanda zai kusar da mutuncinsa. Akwai kuma wanda za ka yi shi a rubuce, wanda shi ma za ka yi shi a rubuce da kowa mai tunani mai fahimta zai fahimci cewa wannan zagi ne don ka ƙasƙantar da mutum ko kuma ka tada tarzoma ko wani abu. Mutane ya kamata su riƙa kiyayewa, su riƙa fahimtar doka, kuma su riƙa yin ko Google ka shiga za ka iya rubutawa misali defamation, consequences of defamation or what constitute defamation ko cyber bullying. Akwai abubuwa da yawa da suna nan, in ka duba, in ka sa a Google ɗinka duk zai fito maka da shi. Za ka gane yadda za ka kiyaye harshenka, yadda za ka kiyaye mu'amalarka da abubuwa da yawa. Shi ne kawai.
To barista, ina jin bai fi minti 10 zuwa 15 ya rage mana mu baka dama don ka je ka sha ruwa ka huta kai ma, duba da tsawon lokacin da muka shafe. Amma yanzu kusan lokaci ne na masu kallon mu da sauraron mu da za mu ɗan ɗauki kaɗan daga cikinsu mu ji suna da tambaya, wace tambaya suke da ita akan wannan al'amari da za ka iya amsa musu a matsayinka na lauya. Nuhu Muhammad, daga ina muke tare da kai?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nuhu Muhammad Abubakar, wanda yake ni ina Kano yanzu haka. Kuma na ɗan bibiye ku a taƙaice haka. Ina yi wa babban barista barka da shigowa wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To barista, kai tsaye mu je, wace tambaya kake da ita? Wato Malam Nuhu kai nake so in ce, wace tambaya kake da ita akan wannan al'amari? Kai tsaye ga barista.
Ni tambayar da nake da ita, a shi yanzu abin da ake ciki ba akwai lokacin da za a sake shi ko kuma sai an gama komai da komai sannan za a sake shi? Shine kawai tambayar da nake ma barista.
To muna godiya, Malam.
Ai akwai lokacin da za su ba wai ka san yanzu an yi akwai abin da ake nufi arraignment, that is kamar an gurfanar da mutum a karanta mashi laifuffukansa. To kotu kuma tana da dama da za ta saurari ƙaran shi na beli idan yana da ƙaran beli. To an ba da an nuna ko an ba da koken ko takardan ko me zan ce
Buƙata kenan, an tura buƙatar ba da belin shi.
Yawwa, ba kuma ita alkaliyar ta ce a ɗaga zuwa a kawo shi a rubuce, wadda ta ɗaga ƙaran kuma zuwa 19 ga watan August, that is next month, 19 August. Amma ya sauka.
Eh, ai yana tare da mu, ka ba da amsar, ai yana ta ni na sauke su duk wanda ka gani.
An ɗaga zuwa 19 August kuma insha Allah.
To a taƙaice dai amsarsa shine akwai lokaci da ake sa ran insha Allah zai yi firi, zai samu kansa.
Insha Allah, insha Allah.
To madalla, Malam Sani Sammaja, daga ina muke tare da kai kai tsaye, menene tambayar ka?
Assalamu alaikum, sannunku da ƙoƙari daga jihar Adamawa. Ina fata alkhairi a gare ku, kuma ina ma lauya kyakkyawan addu'a da Allah ya ba da nasara. Wannan shine ni du'a'i na insha Allah. Allah ya sa a dace kuma Allah ya fito da shi lafiya.
To ba ka da tambaya kenan? To amin ya Allah.
Samanja, na gode, Allah ya saka da alheri, a gaishe da mutanen Yola.
To muna godiya sosai da gudunmuwarka. Barista, kaɗan ya rage mana 'yan mintunan don mu baka dama domin mun riƙe ka da yawa, amma ga wata, wato ga wani, bari mu shigo da shi mu gani don mu ji wace tambaya yake da ita a daidai wannan lokaci. Duba da cewar su ma suna da damar, kamar yadda muka alƙawarta musu za mu ba su dama su shigo su kuma yi tambaya. Isa, daga ina muke tare da kai? Wa alaikum salam, a gurguje saboda lauyan yana so zai sauka.
Sunana Isa, ina daga Sokoto.
To Malam Isa, me tambayar ka a gurguje?
Ni ce ni dai ina fatan dai za a ba da belin shi a cikin wannan lokaci.
Na'am, baka da tambaya kenan? To muna godiya.
Eh, ni fata na Ubangiji Allah ya fitar mana shi lafiya.
To muna godiya, Malam Isa. Za mu so a ce waɗanda suke shigowa mutane ne da za mu yi musu tambaya kuma wato za su yi wa barista tambaya, barista ya samu amsawa a cikin wannan al'amari. Subhanallah. To wannan ina jin wanda muka ɗauko ne. Bismillah. To ina jin wannan da muka ɗauko ne ya zama na wurinsa akwai hayaniya. Bari mu je ga wannan wanda daga shi mutum biyu za mu iya kuma ɗauka zuwa uku, mu ba barista dama domin ya ji shi ma ya sha ruwa. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Malam Ibrahim, Malam Ibrahim, daga ina muke tare da kai?
Daga Katsina ke Mani.
To Malam Ibrahim daga Katsina, a gurguje ba dogon gaisuwa, me za ka ce, kowace tambaya kake da ita game da abin da barista ya faɗa kan wannan kes ɗin?
To, ni dai abin da zan ce, Allah Ubangiji ya kuɓuto mana da shi albarkacin manzon Allah.
To ba damuwa, amin ya hayyu ya qayyumu. Muna matuƙar godiya da gudunmuwar Malam Ibrahim da kai addu'a. Barista, ina ganin mutum biyu, ina neman afuwa, ko in ce muna neman afuwa, mutum biyu kusan ya rage mana za mu kuma ɗauka domin mu ba su dama su yi tambaya cikin wannan shiri kai tsaye. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum.
Kana tare da Buhari Sani.
To Malam Buhari, daga ina kake?
Barka da da fatan
Daga ina kake mu tare da mu?
Daga Abuja.
Na'am. To Malam Buhari daga Abuja, wacce tambaya kake da ita ga barista?
Eh to, ni dai ina ma barista fatan alkhairi, kuma wannan abin da ya faru muna mai jajanta ma Sultan da iyalan shi, Allah Ubangiji ya sauke. Kuma abin da ke faruwa yanzu, Malam Fahad, abin da aka yi gaskiya ba a kyauta ba, kuma muna buƙata a yi tsaro da bincike sosai domin a tabbatar da abin da ya faru, gaskiyar lamari ne abin da muke
Assalamu alaikum.
To muna godiya sosai Malam daga Abuja.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam, wa muke tare da ita, daga ina kai tsaye?
Maryam ce daga Maiduguri.
Wa alaikum salam. To Malama Maryam, me wace tambaya kike da ita ga barista? Ke ce mai waya ta kusa da na ƙarshe insha Allah.
Eh to, barista dai yayi iya gwargwadon ƙarfin su, muna nan muna yin addu'a Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi daga wannan abin da ake yi.
To babu damuwa, babu damuwa, muna godiya sosai da gudunmuwarki malama daga barista. Na barka, ban ce barka ka ce komai ba, duba da dai a mutanen kusan yawa duka kusan.
Ba mai tambaya ya tambaya ba.
Na'am, to.
Aikinmu ne wannan. Ai muna yi ne don al'umma. So to answer any question. So I don't have problem.
To masha Allah, wa muke tare da ita, daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana magana da Zara'u Amir daga Kano.
To Malama Zahra'u Ahmed, me zaki ce, kowace tambaya kike da ita game da wannan al'amari ga barista?
To tambaya na a nan ni tun ɗazu ina sauraron ku, duk abin da barista yake faɗa mun ji. Amma a yadda aka kai yaron nan kotu, shi alƙalin ya bincika ya ga yaron nan bai da laifi kuma ya riƙe shi haka har kwanakin da aka bayar, kwanakin bai yi yawa ba. Ba za a tausaya mishi kuma a halin da yake ciki ba? Don Allah barista ya yi ƙoƙari, ko za a sake neman wani taimako ko ran Monday nan akwai abun da za a yi a kai. Shine roƙon da nake wa barista.
To masha Allah, muna matuƙar godiya. Barista, ga a tambayar ta nan.
Me sunanta kace?
Kuna tare da ni?
Kamar eh, muna tare da ke.
Wato ki yi haƙuri.
Kuna tare da ni?
Eh, muna tare da ke barista, bari ta kammala. Na'am.
Ƙa'idan kotu ne in an kawo mutum, ita alkaliya ba ruwanta da bincike, ba bincike take yi ba, tana duba abin da aka kawo gabanta ne kafin a zo a yi hukunci. Kuma hukuncin yana zuwa ne da shaidu da za su kawo da kuma yadda mu kuma za mu yi tambayoyi ma shaidu, mu iya kotu za ta iya dubawa ko yana da laifi ko bai da laifi. Kuma a ita kotu take da daman daga kwanaki za ta iya sauraron ƙara, amma kuma still muna da takarda a gaban kotu na dawowa da ko rage kwanaki na roƙon kotu akan ta rage.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za ta iya.
Na'am barista, muna jin ka.
Insha Allah ta rage wannan kwanaki insha Allah.
Na'am, to da fatan kin ji amsar ki, duk da Abdulaziz ya shigo ba tare da an bashi dama ya yi magana ba. Barista ya amsa wa malama kamar wato Zahra ce ta ce ta yi wannan tambayar. To Malam Abdulaziz, daga ina muke tare da kai, wace tambaya kake da ita kai tsaye?
Kuna tare da ni, ina nan jihar Kaduna. Insha Allah.
Na'am.
Eh, kuma mu wannan dai ni dai ban dai da wata tambaya dai kwara dai, mu dai babban fatan mu Allah ya kubuto da Sultan ɗan uwan mu, Allah kuma ya sa yana cikin ƙoshin lafiya shine. Kuma sannan muna roƙon
To muna godiya sosai da gudunmawarka. Barista, ka ji kaɗan daga irin tambayoyi da aka yi da kuma fatan alkhairi da aka yi da kuma kira gare ka a matsayinka na lauyan da kake tsaye akan wannan al'amari, ka daɗa jajircewa kan ganin cewar an samu nasara cikin wannan al'amarin. Daga ƙarshe barista, kafin ka kai ga sauka, me za ka ƙarƙare wa masu saurare da shi?
Ba abin da zan faɗa kawai shine Allah ya saka wa kowa da alheri da addu'o'i da suke yi da fata na gari, kuma mutane su kasance masu bin dokoki da kuma kiyaye aikata laifi, musamman a kwafan abin mutum ko a buɗe account ɗin da ba da sunanka ba, ko ƙazafi ko kuma yin ƙarya ko zagin mutum ko cin mutuncin mutum a social media is very very wrong. Kuma ina so kowa a samu haɗin kai, musamman yadda aka samu haɗin kai na yin kaman advocating na release na shi Sultan, a ƙara himma sosai wajen nuna wa gwamnati kuka da rashin jin daɗin al'umma, a ƙara nuna masa gata kamar yadda 'yan kudu suke yi. Yanzu za ka ga da wani ɗan kudu ne war haka aka masa, da ina jin kamar Najeriya kamar za ta tashi da wuta. To amma da yake Sultan ne har yanzu ake
Kusan na yi maka wannan tambayar ma a ɗazu a baya, kuma ka ce ba ka son wasu tambayoyin don da akwai wata makamanciyarta na yadda al'umma ya kamata a ce me ya kamata a ce sun yi, musamman in yankin arewacin Najeriya inda Sultan daga ciki ya fito, na wanda abu za su yi wanda bai saɓa wa doka ko ƙa'ida ba, na kira ga gwamnati ko jan hankali.
Eh, shine ai yanzu abubuwa kamar yanzu abubuwan da kake yi ai kaga is one of the advocacy and ni dai ba zan ce mutane su yi zanga-zanga ba, ba zan iya kawo wannan abu ba saboda yawanci zanga-zanga yana rikicewa ya zama wani abu daban. Amma zan iya cewa based on advocacy na media, mutane su ƙara ɗaga muryansu sosai, su roƙi gwamnati ta shiga wannan al'amari a samu wannan bawan Allah nan ya samu ya fita. Shi Sultan kuma insha Allahu shi gwamna ɗin ma zan iya yi mishi magana ya taimaka ya sa baki a samu a fitar da Sultan ɗin. Ina tunanin kamar Fahad network na shi ba shi da kyau. To na ga wani yana tambayan batun beli. Har yanzu takardar beli insha Allahu an saka shi, muna sauraron ranar da za su ba mu rana mu yi moving na bail application ɗinmu insha Allahu. Wani ya ce zanga-zanga ita ce mafita. To, ni dai ba zan ce komai ba, saboda zanga-zanga a yanayin yanzu yana rikicewa ya zama rikici. Daga nan kuma mutane za su zo sha wahala. So ni ba zan goyi bayan zanga-zanga ba, duk da ma ba laifi ba ne a kundin tsarin mulki.
Na'am, barista.
Na'am.
Kana tare da mu?
Ina tare da kai.
Na'am, network ne ina gan ko ɗaukan waya kai ne ko me ya faru network ya bada wannan matsalar. To ban sani ba, eh, na'am. Me kake so ka ce?
A'a, na riga na gama magana, ce kawai Ubangiji addu'a ne.
Na'am, to wannan saƙon naka na ƙarshe akwai buƙatar a taƙaice ka daɗa nanatawa masu saurare shi, musamman wanda suke tare da mu kai tsaye suke kallon mu, na kiran da kai cewar al'umma arewacin Najeriya su tashi tsaye tare da yin kira da gwamnati ba tare da saɓa doka ba da nuna rashin jin daɗin su kan wannan al'amari, kamar kiran da kai kenan daga ƙarshen nan ko?
Eh, kawai shi ne, na ce gaskiya advocacy ɗin ko kuma a yi advocating na release ɗin shi, gaskiya yadda arewacin Najeriya yake, gaskiya ba a yi ƙoƙari sosai ba. Ya kamata gaskiya a ƙara yin ƙoƙari wajen kira ma gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha su yi ƙoƙari da kuma duk wanda yake da wannan al'amari. Kuma muna kira ma shi gwamnatin jihar Kano, tunda yaron ɗan Kano ne, ta saka baki kuma insha Allah, kuma insha Allah.
Lokacin da muka tana. Assalamu alaikum, barista.
Network naka ne baka mun ke da matsala ko? Ina ganin is high time ai ko?
Wallahi ina tunanin ko daga nan ne dai ko ma dai daga ina ne, yanayi ne na network. To barista, ai sallama da masu na'am, eh, ai sallama da masu saurare, ƙoƙarin da nake kenan, na'am.
Ma salam, na gode sosai. Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma ya sa Allah ya raba mu da kaddara kawai zan iya cewa bayanan.
To amin ya Allah. Barista, muna matuƙar godiya da kasancewa da kai da mu tsawon lokaci a cikin wannan shiri na musamman da muka gabatar kan halin da shi wancan matashi yake ciki a birnin tarayyar Abuja tun bayan aikowa da hukumar DSS ta yi kuma tare da kama shi aka tafi da shi zuwa birnin tarayyar Abuja. Ga wanda suke da duk wata tambaya suna iya turo mana ta DM kai tsaye ko kuma kira a lambar wayar da muke da ita domin yin tambaya, kuma za mu iske wato tura ta ga shi wannan lauya mai zaman kansa domin ya amsa muku. Za ku iya jin ta a maybe ko labaranmu ko wani abu da ya kama haka. Wanda kiran da barista ya na ƙarshe kamar yadda kuka ji shine al'ummar Najeriya musamman yankin Arewa su daɗa dagewa wajen nuna rashin jin daɗin su ta fuskar doka, kar mutum ya je aikata abin da ya saɓa wa doka ya zama hukuma ta kama shi kuma ya zargi kansa. Don haka abin da duk za a yi, a yi shi ta fuskar doka wajen tura wa gwamnati saƙon cewar ba a ji daɗin wannan al'amari ba, duba da yadda ake yaba wa shi matashin da kuma halinsa da aka sani da kuma irin ayyukan da yake gudanarwa, ba ayyuka ne da ake ganin sun saɓa wa doka da oda ba. Ina ganin dole ni kaina a nan zan bar ku masu saurare, sai dai in yi fatan ku kasance da mu a wani shirin idan Allah ya kai mu. Kowane lokaci za ku iya jin wata sanarwar don hawa live tare da sake gudanar da wani al'amari makamancin irin wannan, musamman ma akan shi Sultan ɗin idan har gaba ta samu ko kuma wani makamancin irin wannan. Ni Fahad Kabir mai ta YouTube da Facebook da kuma Instagram har ma da TikTok ɗin domin samun sahihan labarai kuma ingantattu a koda yaushe masu tsafta da kuma inganci. Za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a cikin shafinmu na YouTube ga waɗanda ba su samu kallo tun daga farko ba, za mu wallafa shi bayan wasu awanni. Za ku iya duba a shafinmu mai suna Fahad Maitata News Update a shafin YouTube da za ku iya kallo tun daga farko har ƙarshe cikin wannan tattaunawa da muka yi da ku.